Ba tana kira ba ne. Babban abin da yake cutar da su suka kasa ganewa, wahabiyawa, ku sassauta zuciyanku akan kin annabi, ku sauka ku kwantar da hankalinku da Allah da annabi, ku gane wannan kalman wala tad'u a alqur'ani ba ta nufin kira. Ballantana ka kafa mun hujja da wannan ayar ka ce kan na kira manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu.
Idan an yaka kuma an kama su ga annabi sallallahu alaihi wasallam an kira shi, sai su ce ai annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye sai sa aka kira shi. To ai ayar bata ce in yana raye ku kira, in bai raye kar ku kira ba.
Wa.
Kalman wala tad'u abin da take nufi wala ta'bud, kar ka bauta, kar ka bauta wa wani koma bayan Allah.
Mm.
Ba tana nufin kar ka kira wani koma bayan Allah ba. To cikin al'umman manzon Allah wa yake bauta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Sallallahu.
Kowa duk cikin al'umman annabi, duk lalacewar musulmi ba bai bautan annabi.
Sallallahu.
Gaba ɗayan musulmai cewa muke la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce wala tad'u zaka fassara ta da ma'anan kar a kira, to wata aya ba za ta fassaru maka alqur'ani ba fa. Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada.
Mm.
Masallatai na Allah ne, fala tad'u, kar ku kira kenan, ma Allahi ahada, tare da Allah cikin wani masallaci. Ma'ana haramun ne yanzu in ce a masallaci ashhadu anna muhammadar rasulullah, haramun ne, saboda ka fassara kalman tad'u kira da cewan kira ake nufi.
Mm.
Amma in ka fassara cewan masallatai na Allah ne, kar ku bauta wa wani tare da Allah a masallaci, ka fita,
Na'am, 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 na'am.
ka fita. Sannan kuma in ka zo ka ɗauki waɗannan ayoyin, za ka ɗauko ayoyi alƙur'ani da hadisan manzon Allah. Domin me? Akwai tafsirai duka waɗanda suka karanta suka ɗan yi karatu a cikin ƴan uwanmu ɗalibai sun san akwai tafsirul qur'ani bil qur'an, fassara alƙur'ani da alƙur'ani, wata aya ta zo ta fassara wata, shine mafi kyan tafsiri. Tafsiri mafi kyau na biyu shine tafsirul qur'ani bis sunna, fassara alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba kawai ka ɗauko ayoyi ka garo su haka kawai ba tare da ka bi ka caji ka fassara ayat da alƙur'ani, ka fassara ta da sunna ba.
Mm.
Cewan ayan nan da mutum zai karanta, a ban mallaka wa kaina wani amfanarwa ko wani cutarwa ba, in ka fahimci ayan a haka galat. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ayoyin malamai da suka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam abin da suke tafiya zaka ji sun ce al-khitabu lahu wal muradu ummatuhu.
Mm.
Abu na farko shine ana magana da annabi ne, amma da ni da kai da wane da wane da wane ake yi. Ana cewa abin da Bahaushe yake cewa tauna tsakuwa dan aya ta ji tsoro. Ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai ake shi ba, amma al-khitabu lahu, saboda kai sarki zaki da ni da kai muna da yanda za mu yi magana da Allah.
Mm. Ah, sam.
Waye harcen mu da yake magana da Allah ya gaya mana? Manzon Allah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Dan haka sai Allah ya yi magana da annabi. In Allah ya yi magana da annabi, yana yi da sarki zaki, yana yi da Abul Fati, yana yi da kowa da kowa, saboda babu yanda za mu yi magana da Allah. Amma misali in ka ɗauka irin wannan cewan yanda manzo Allah, yanda wannan ayat take faɗa a fa in fa'alta fa innaka izan min zalimin, in ka aikata haka lallai kana daga cikin azzalimai. Manzo Allah zai kasance cikin azzalimai?
Mm. Mm. Sam.
Kaga annabi ba zai kasance ba. Amma na san za ta iya yiwuwa ta bayu ni in kasance cikin azzalumai, ko wani kodi ko kai wani dai ya kasance cikin azzalumai. Amma mustahil manzo Allah ba zai kasance cikin azzalumai ba. Wahabiyawa, ku cire kiyayya da sunan fahimtar Qur'ani da sunan sunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai kun tsaftace shi ya tsaya cap sallallahu alaihi wasallam, sannan tauhidin da kuke dawa zai tsaya muku. Amma in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuka karcane shi, wallahi zaka je ka dawo ka gama tauhidi zuciyarka ba za ta nutsu ba. Da sun yadda da girman annabi, da ba su kalli tauhidin suna kallon tauhidi suna bautawa wani ka'in mujassad da yake zaune akan kujera a sama ba. Wallahi da ba su bautawa Allah haka ba.
Mm.
Illan su shine ba su hangi manzo Allah wanda ya zo musu da tauhidin ba su girmama shi ba. To ba yanda za a yi kuma su girmama wanda ake wahadawa, shine Allah tabaraka wa ta'ala.
Mm.
Sai kun girmama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To irin waɗannan ayoyi da yawa suna nan suna kawo. To amma abin da ni na fahimta sarki shine, wato iskalin duk wannan jayayyar da ake yi tsakanin mu masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da su, zaka samu babban iskalin shine muna da bambanci da su wajen kallon girman annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu.
Yanda muke ɗauki annabi daban, yanda suka ɗauki annabi daban, shine babban problem din.
Eh, kamar me kake nufi da haka?
Saboda mu an na
Sun duba.
Abin da nake nufi, mu muna ganin girman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna kallon manzo Allah yana amfanarwa, muna kallon juyawa manzo Allah baya yana cutarwa.
Eh.
Su kuma suna kallon manzon Allah baya amfanarwa, ba zai iya cutarwa ba, bai da abin da zai ba su, dan haka ba sa bukatan sa. Mu kuma muna kallon dukkan abin da Allah zai ba mu tanin manzo Allah ne, dukkan abin da mu samu na amfani tanin manzo Allah ne.
Sallallahu.
Mun tabbatar in mun bar jikin Annabi ne sai mu ga cuta ya biyo mu, sai mu cutu.
Sallallahu.
Ka fahimta? Don haka mu zaka ga muna misali sarki, yanda mu muke kallon girman manzo Allah, yanda Allah tabaraka ta'ala yake faɗa cikin suratul Fath: inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira litu'minu billahi wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila.
Na'am.
Ya rasulullahi, hakika mun aiko ka ka zamanto mai shaida, mai albishir, mai gargaɗi, domin me? Lituminu billahi, ku al'umma domin ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da manzo Allah, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu.
Sallallahu.
To kaji karatun, wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Bayan imanin, abin da kake cewa mu mun yi imani alqur'ani, kitabu wa sunna, sai Allah ya biyo bayan ka ya naɗo ka ya ce wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, sai kun girmama annabi. Sai yasa idan da zaka je ka gama imanin duniyan nan karangab, ka gama imanin nan, wallahi in ba girmama manzo Allah sunan ka arni.
Shayi, na ji wani magana, wani bawan Allah yana wa'azi. Da yake cewa wai bi ma'ana ana kafa ma 'yan ɗariku hujja na Alkur'ani, su kuma suna nan suna kawo wasu zantutuka a cikin hadisi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a roke shi, a roke shi. To shin shayi, a cikin Qur'ani kakab gaba ɗaya akwai inda hujja Allah ya kawo wani magana na tawayan daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma Allah ya ce
Wane mutum a cikin alqur'ani?
ko kuma Allah ya ce Annabi san baka iyawa a cikin Alkur'ani?
Alqur'ani bai taba ambaton, ka manta karatunmu na wancan satin?
Na'am.
Yanda muka jero girman Annabi Muhammad alqur'ani ta yanda annabawa ma Allah ya saukar da su. Ai wa yanda Sayyidina Umaru ne yake faɗa, ya ce laqad balaga min fadilatika an ba saka Allahu akhiral anbiya'i wa hina zakaraka zakaraka awwalahu wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryama. Yace girman ka ya kai ya Rasulullahi a gurin Allah.
Na'am.
Kai Allah ya turo ƙarshe, amma da ya tashi ambatanka alqur'ani sai ya ambace ka kai ne number 1. Sai ya ce inka daga kanka ya Rasulullahi. Sannan sai aka fara lissafi wa min Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa ibn Maryama.
Sallallahu.
Ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in kana neman wanda sai ya sa wai wani mawakin sai yake cewa ya Mustafa min qabli nash'ati adami wal kaunu lam yuftah lahu ikhlaqu ayarumu makhluqun sana'aka ba'da ma athna ala akhlaqika al khallaqu. Cewan Allah ya girmama manzo Allah tun kafin samuwan Annabi Adamu. Yace yanzu akwai wani mahaluki da zai iya faɗan darajan Annabi sama da yanda Allah ya faɗi darajan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan kaga ka sai dai ka zama ɗaya. Wanda ya faɗi wannan, sarki zaki, ma jahili ne ma ɗan Kala Kato. In ya ce ba ruwansa da hadisai to shikenan jahili ne, mun huta, mun san ɗan ƙalaƙata ne, ko kuma in bai sani ba mu sanar da shi. Amma mu mun sani alƙur'ani abin da yake ƙara bayyana shi ya fito da ma'anoninsa su ne hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwar manzon Allah.
Sallallahu.
Dan haka rayuwar annabi za a kalla. In annabi ya zamanto shine alqur'anun na'iq wal qur'anul mashi sallallahu alaihi wasallam, shine qur'ani mai magana mai tafiya. To daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wani abu a rayuwansa, to yana gwada maka in ka jawo wata aya alqur'ani ta saba da rayuwan annabi to baka fahimci ayan ba.
Wato duk ayan da zaka karanto kai fahimtar ka ta nuna wani tawaya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, baka fahimci ayan ba ne.
A baka fahimta ba wallahi. Sai yasa yana ɗaya daga cikin abin da yake cutar da su. Sai yasa na gaya ma sarki zaki, yanzu misali sarki,
Na Na'am.
bari ka ga tsayuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranar kwana biyu da suka shige mun yi karatu da Sheikh Munir, har yake kawo wani misali wanda mu ma muka zo daga baya muka ƙara da ni da yan uwa muka yi sidraki akai.
Na'am. Na'am.
Zaka lura ka ga lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake Makka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da musulunci. Kafin lokacin babu ba sallah, Sayyidina Umar ya musulunta, Sayyidina Ali ya musulunta, Sayyidina Abubakar ya musulunta, amma ga sa abun mamaki lokacin ba farlanta sallah ba, ba farlanta azumi ba, ba farlanta zakka ba, ba farlanta hajji ba, amma sunansu musulmai.
Na. Eh.
Ko ka san me musuluncin a gurin?
Shi ne ka yadda da Annabi.
Shine riƙe su ga annabi, rukun su ga annabi. Annabi da suka riƙe kawai shine annabi da suka yadda suka bi shine musuluncin.
Na'am. Annabi ne musulunci.
Annabi ne musuluncin, saboda lokacin babu sallah, babu zakka, babu hajji, babu azumi. Sai daga baya tukunna suka samu. Wasu sahabban ma duk sun rasu,